Yau 22 ga watan Musulunci, hijiran fiyen halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta shekara 1445, watan uku kenan, wanda ya daidai da 7 ga watan 10, miladiyan aiwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam ta shekara 2023. Yan uwa musulmi, Allah yana faɗi a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Jinni, aljanu suna ba da labari. Sai suka zo kuma Allah subhanahu wataala ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce: "Wa anna minnal muslimuna."
وأنا منا المسلمون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa anna minna salihuna, suka ce daga cikinmu akwai mutanen kirki, wa minna duna zalik, daga cikinmu kuma akwai waɗanda ba mutanen kirki ba. Kunna tara'ika qidada, suka ce sun kasance ƙungiyoyi daban-daban. Yadda ake samun ƙungiyoyi daban-daban 'yan bidi'a, to haka a cikin aljanu suke. Sai Allah ya ce:
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Yake babu lokaci. Wa an law istaqamu ala tariqati.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Allah madaukakin sarki sai yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa an law istaqamu, da a ce mutane za su tsaya ala ɗariƙati, akan hanyar addini, ai ɗariƙul huda wal iman wat taqwa, inji Imamul Qurtubi, akan hanya ta jin tsoron Allah da imani, wal huda da shiriya. Allah ce la asqainahum, da mun shayar da su ma'an gadaqa, ruwa mai yawa, ai kasiran, mai yawa. Imamul Qurtubi ya ce hubisa anhumul matara sab'a sinin, an kame musu ruwa shekara 7, ba a musu ruwa a wannan lokaci. Sai Allah yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce gaya musu da sun tsaya akan addini, wala da mun shayar da su ruwa mai yawa. Sayyidina Umar ya ce in ka ga ruwa, idza kana alma'u, in ka ga ruwa to kana almal, zaka samu dukiya. Duk inda ka ga ruwa, ko na sama ko tafki, to a wajen akwai arziki. Sannan kuma idza kana ma inna ma kana, duk inda aka samu dukiya, kanatil fitan, to a nan kuma akwai tashin hankali a ciki. Duk inda kaga mutane suna ta har suna ta ɗimuwa, to dukiya ya faɗo musu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine zai fidda mu a duk halin da muke ciki, ba wani abu ba. Wani malami yana magana, yana faɗa a wata ƙasida tasa da ya rubuta, ina ga abin da yake cewa a taƙaice. Malamin abin da yake cewa, da yake ɗan abun nan ne daga cikin malamai masu hikima, ya ce faƙala, an tambaye shi ne, ɗansa ya zo ya same shi, ya gan shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da komai. Ya ce to ana ta cikin damuwa, wani ma ya ce kaza, wani ma ya ce kaza, wani ya ce ai shugabanni kaza. Ya ce kai kuma na ganka a nutse. Faƙala, sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, ƙara'atu, ni na karanta a cikin Alƙur'ani, Allah yana cewa yudabbirul amr, shi Allah shi ke jujjuya al'amura. Allah shi ke kawo wahala, shi ke kawo sauƙi, shi ke kawo tsada, shi ke kawo kaza. Duk abin da ka ga ya zo daga Allah ne. In ka jingina ma wani, to ka ajiye tauhidin ka, ka bar musulunci. Saboda haka Allah shi yake. Sai ya ce fataraktul amra li sahibil amr, sai na bar al'amarin ga ma'abocin al'amari. Ɗaya ya ce waye wannan? Ya ce subhanahu wata'ala, tsarkakken sarki. Ya ce na biyu, wa qara'atu, na karanta a cikin Alƙur'ani, inna ma'al usri yusra, bayan tsanani akwai sauƙi. Sai da aka kawo tsananin. Kar ka faɗa damuwa ka manta da Allah, kar ka faɗa damuwa ka bar tauhidi, ka ce wane ne ko a musulunci ba da wannan ba. Yace tunda na san wannan, ya ce fa an qaitu, sai na nitsu, annal yusra, cewa sauƙi, ati, zai zo, la muhalata, babu makawa, insha Allah, in Allah ya so ta'ala madaukakin sarki. Yace fa wa qara'atu, sai na karanta, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub, da ambaton Allah ne zukatu suke samun nitsuwa. Yanzu jama'a, a ce ka zo wannan wa'azi baka samu nitsuwa ba, to ka tuhumi kanka, domin Alqur'ani ake karanta shi, kuma Alqur'ani yana sa nitsuwa.
Yace faɗama inna qalbi, sai zuciya na ya nutsu saboda ina jin wa'azi a gun malaman sunna. Yace domin me sai na nutsu? Yace wa qara'atu, na karanta, fa ma zannukum bi rabbil alamin, menene zatonku ga ubangijin talikai? Fa asbaha kullu zanni bihi khaira, sai na wayi gari duk zatona ga Allah alkhairi ne. Ana indi zanni abdi bi, inda kake zaton Allah a nan yake. Saboda haka in ka ɗauka wani zai iya maka wani abu ba Allah ba, sai barka, sai barka da wayanka. In ka dogara da Allah, Allah zai isar maka. In ka dogara da Allah, Allah zai isar maka. Yace don me? Farabbul khairi la yati illa bil khairi, shi ubangijin alkhairi baya zuwa sai da alkhairi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu gane Allah shi ke wannan. Walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.